Baba Suda, Sarkin Labari.
Ƙarancin kuɗi a hannu ya sa cefane ya fara barin hannun mata ya koma wajen maza, yanzu babu ƙwange da kwastam duti bare a yi zubin adashi.
Duk nacin mace sai dai ta haƙura, babu shi. Ina kuɗin zuba dashin? Ai babu shi. Shi mai gida ba zai yarda cewa ke kina adashi ba tunda ɓoyewa kike. To kaga asiri ya turu.
To yanzu dai ta tabbata asirin matan masu yin ƙwangen kuɗin cefanen da kwastam dutin ya tonu?
Yanzu kana ba mace 1000 da yanzu kai kaje da kanka 300 200 ma za ta yi sai ya maleji.
To masu ƙwange da kwastam dutin su yi zubin adashin yanzu yaya kenan?
To ai ba a sa babu kuɗin fa. To ya za a yi? Babu su.
To wai mazan su je da cefanen ai su kuma dabarun suna gurinsu.
Cefanen ya koma hannunsu amma kuma dabarun namu ne. To abin da suke bayarwa ai baya isa a kasafta shi.
Tabbijan dole ƙanwan naki, a hannu guda kuma Allah ya kai idan mutane kan wata ajiya da wasu suka fara zargin ta masu garkuwa da mutane ce a cikin wani kango da ke yankin gurin gawa.
An tsinci wannan yaro cikin firgici dai, an ɗaɗɗaure shi, baya iya magana, baya iya komai.
Waɗannan dai sharar fage ne kuma ɗanɗano jiran rabon abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronki. Amma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin na Litinin ɗin ya tanado domin ku, ku zo ku taya mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Yunkurin da hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan na gurfanar da ɗan takarar sanata na jam'iyyar APC a jihar Kano, Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, kan zarge-zargen tafka damfara ya sake fuskantar cikas a kotu. Babban kotun tarayya da ke zamanta a nan jihar Kano ta ɗage gurfanar da AA Zauren don baiwa sabon lauyansa dama ya je ya shirya don tunkarar shari'ar. EFCC na zargin sa da damfarar wani ɗan ƙasar Kuwait kuɗi fiye da dala miliyan 1, zargin da ya sha musantawa. A nan ma ma'aikatan babban banki na ƙasa CBN sun gano wani bankin da ya ɓoye sababbin kuɗi. Rahoton da Vanguard ta fitar ta tabbatar da an samu naira miliyan 6 da aka ɓoye a reshen wannan banki da ke garin Ado Ekiti a jihar Ekiti. Mataimakin daraktan bankin CBN Oluwole Oye ya shaida cewa an bankaɗo wannan sababbin kuɗin da aka ɓoye ne a lokacin da suke binciken su. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Adam Abubakar Indallahi da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda wasu samari ‘'yan gayu kuma ‘'yan ƙarya suke ɗauko motoci wasu ma ba nasu ba ne na aro ne su tafi ɗaukan amarya. Don saboda kawai su ‘'yan mata bayan kuma wasunsu ma ba aurensu za su yi ba, kawai dai ‘'yan ban gishiri ba kamanda ne.
Za mu fara da saƙon Nafisa daga Sharifai, inda ta ce, Baba Suda, ni dai bana kai amarya, idan ma ya zama dole kuɗin a daidaita sahu nake biya ya kai ni. Mata masu kwaɗayin mota sai dai Allah ya kiyaye. Saƙo daga shugaba Sheka. Haba gayu, motar Ofe sai an zaɓi 'yan mata daga Liti mai shago Shinkafi Kura. Saƙon Buhari daga Bagwai, ina roƙon masu yin ƙaryan mota da su gyara. Wannan ko murmusawa ya ce, iyayen 'yan mata da kuma su kansu 'yan mata sai a dinga kula. Sako daga Yusuf na Hayi da Wakin Kudu. Maza a dinga zuwa kai amarya da zuciya ɗaya daga Abba Mopol unguwa uku. Baba Suda, abin da yake sa hakan shine kowa ya ɗau ƙarya a wannan zamani, ba maza ba mata. Sako daga Aliyu Dauda Umar. Za mu karkare da saƙon Mina, inda ta ƙyale da dariya ta ce, to Allah Ubangiji ya shiryar da masu wannan halin, mu kuma ‘'yan mata Allah Ubangiji ya haɗa mu da abokan zama na gari, fatan alheri.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanda ƙarancin kuɗi a hannu yake nema ya ɓarauwa da mata gari, ya raba su da karɓar kuɗin cefane daga gun maza.
Mata ba kuɗi a hannu babu kwastam duti ga masu yi, cefane ya bar hannunsu ya koma wajen maza, su za su ringa yin abinsu da kansu tun da dai babu kuɗi a hannu sai dai su je da ATM idan yana da injin POS ya cire. Idan kuma ba haka ba to sai dai mazan su je su bi dogon layin banki, su samo ko ɗan yaya da ƙyar su kuma matan suna gida a kai musu su ƙuƙƙulla dabaru na cancane. Domin dai wata ta ce ina ana wannan gudun biri a yashin ƙoƙari kawai ake a samu a rufa wa ciki asiri wa yake wani zancen kwastam duti ɗin zubin adashi.
Duk nacin mace sai dai ta haƙura, babu shi.
To adashen shi daina shi ake ko fita ake
An daina mana, ina kuɗin zuba dashin, ai babu shi.
Yanzu yancan da suka yi zubi an dakatar ne ko kuma kowa an bashi kuɗinsa?
An dakatar, akwai wata da na gani ita dai tana bada account sai ta ce ai mata transfer, to kuma babu kuɗin. Shi mai gida ba zai yarda cewa ke kina adashi ba tunda ɓoyewa kike. To kaga asiri ya tonu. To ai ba a sa babu kuɗin fa. To ya za a yi? Babu su. Koyaushe mai gida zai je da zai ce maka babu, layi yayi yawa. Kowa sai kuka yake. ‘Ya'ya in suna kuka sai dai abin da kake da shi a gida ɗan tsaki ne, ka ɗan sarrafa shi, ka ɗan kunna gawayi ko ka sa kyalle, a ɗan samu dai a ɗan rufa wa ciki asiri, amma gaskiya kuɗin nan babu su.
To gaskiyar ki uwar gida idan ana babbakar giwa babu wanda zai ci ƙaurin sauro, domin idan ana batun yadda za a samu a rufa wa ciki asirin yara suna yin kuka wa yake ta batun zubin adashi, ita ma uwar adashin ta kanta take yi. Ko da dai a ɓangaren mazan wani ya ce, wai ai dama sai a yanzu ne suka gano irin mugun ƙwangen da wasu matan suke musu. Cefanen 1,000 uwar gida yanzu in ka je da kanka ‘yan kuɗi kaɗan sun ishe ka kai maleji.
Yanzu kana ba mace 1,000 da yanzu kai ka je da kanka 300 200 ma za ta yi sai ya maleji. A ana ragewa mana, dole suna ragewa.
To, amma fa sai dai ya ce wai idan sun rage a baya ɗin ba komai sun yafe, kawai dai daga yanzu ne tun da an yi yunwa halin kowa ya fito fili to sai dai su dangana.
In sun rage ma ba laifi bane, amma yanzu zamani ya riga ya zo, dole su masu sun yi haƙuri da abin da suka samu.
To shi kuwa wani cewa ya yi su yi haƙuri iyaye matan ba baƙin ciki ake musu ba, kawai dai yanayin ne ya sa dole ma ungulu ta koma gidanta na tsamiya.
Dama namu ne muka sakar musu saboda samun sauƙi, ba bukulu ba ne, dama ko ai ba haƙƙinsu ba ne, abu ne dai kawai da rayuwa kana gani kana ya za ka yi, mun san suna yi din ba yadda za ka yi, in dai kawai buƙata ta biya alhamdulillah. To kuma an zo yanayin da su ma sai dai su yi hakurin yanzu gaba ɗaya. To yanzu ina kuɗin yake da bare ka ba su, ai kuɗin da za a ba su ma yanzu babu.
Yanzu ko ɗan tumatir ɗin nan ba za a ba su siyo tura yara a siyo kasuwa.
Wallahi babu abin da za a ba su siyo tumatirin babu. Yanzu na samu 1,000 lallaba ta nake in je kasuwa ko gurin aiki ma in dawo, sai ta kwana 3 4 5.
To wata dai ta ce wai an ji sun ƙwace cefanen amma dai har yanzu dabarun suna gurinsu su matan, dole ƙanwan naƙi.
Cefanen ya koma hannunsu amma kuma dabarun namu ne. To abin da suke bayarwa ai baya isa a kasafta shi saboda tsadar rayuwa, kuma babu kuɗin ma isassu, domin an lokacin albashi ma yayi wasu ma albashin ya shiga cikin account ɗinsu kuma sun gagara cire waɗannan kuɗaɗe, balantana a siyi abinci a ajiye a gida. Dole sai mata sun haɗa da 'yar dabarunsu. Idan kina siyan kayan miya sai kin koma kuma ki koma ki siyi barkono da albasa ki jajjaga.
To su ma fa wasu masu siyar da kayan cefanen girkin gidan musamman ma kayan miya a lunguna. A zantawarsu da jakadan labarin Adam Abubakar Indallahi, sun ce yanzu su ma da maza suka fi yin cinikayyar ba da matan ba irin da.
To mazan ne su suka fi zuwa su yi sayayyar su. Dan ni annabi ma ina ga wanda suka yi sayayya mata ba su da yawa sai gaskiya. Amma mazan su suka fi dan zuwa saboda su za su zo da ATM sai ka cire musu ko su ma transfer.
Gaskiya a yanzu maza sun fi zuwa siyayya.
Me yasa?
Sakamakon yanzu gaskiya babu kuɗi a hannun mutane. Mafi akasari idan ma maza ne suka zo ci maka za su yi kawai transfer za su yi ma. To kaga kuma yanzu transfer tana ba da matsala, yanzu ba kowa bane ma yake yadda a yi masa transfer. Sai dai mutum idan yana da mashin ɗin nan na POS sai mutum ya zo da ATM ɗinsa sai ya bayar ya ce a cira. Gaskiya yanzu maza ne suka koma cefane.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa.
Ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma sai dai kafin nan bari mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To basu da tambaya ya rafka inda yake cewa ƙarancin kuɗi a hannu ya sa cefane ya koma wajen maza, asiri ya tonu, mazan sun gano wai ashe dama can wange ake musu. To wai shin da gaske ne abin da maza suka gano ana yi musu wangen a yi zaman adashi ko kwa dai abin yake? Kuma Nafi'u Rabi'u Sani mai nake ya cirga tafke ya ce wannan haka yake ba ɓata lokaci. Umar mai Madrid ya ce wannan haka yake ba basu da. Shi ma dai Baita Abubakar Dutse ya ce to ai shi kenan babu damuwa yan uwa mata, ai duk abin da kuka yi yi wa kai ne kuma duk cikin taimakon juna ne. Halifa Yarga yake cewa gaskiya Baba Suda wannan batu haka yake, daman raguwar kuɗin cefane ake zuba a dashi domin a yi anko. Sai dai kuma da Ja'atu Abdulkadir Abubakar fa ta yi martani bayan ta jagoran numfashi ta ce Baba Suda kenan yau kuma nan ka bullo, to yanzu ya za a yi kenan, za a rama wa kura aniya ko kuwa? Safiya M Isa Gama take cewa wannan kwangefa da muke yi na kuɗin cefane tara muku muke, muna siya muku dan wani abin na amfanin gida. Abdullahi ci mago da saƙonka za mu kammala ka ce ai wallahi Baba Suda gaske ne asirin siya to dan ko a gidana na ga haka. Gashi an ajiye tsohon kuɗi, gashi kuma ba za a iya zubawa a batar da su ba, domin dole ne aka bawa da wani taya aka ce min wai wala ta jassasu. Ƙarshe na gano komai Baba Suda a barka za cikin gashinta. Wasu kenan daga cikin saƙonni na masu da suka tafka akan wannan muhawara da ta ɗauki hankali. Ina ma dai za ku tattaki zuwa shafinmu na Facebook aiko da kun yi kallon ra'ayoyi masu ɗaukar hankali. Kare ka Ibrahim Lai Sauran Ɗinki.
To madalla da aikin manaja. To nan kuma Allah ne ya kai idan mutane kan wata ajiya da wasu suka fara zargin ta masu garkuwa da mutane ce a cikin wani kango da ke yankin gurin gawa. Haka mai unguwar Sheka sabuwar Abuja kuma wakilin dagacin Sheka Usman Musa Zakari ya bayyana mana.
An tsinci wannan yaro cikin firgici dai, an ɗaɗɗaure shi, baya iya magana, baya iya komai. Hakan baturen 'yan sanda wato DPO na Sheka ya sa aka kai shi asibiti, aka yi masa abin da ya kamata, ya fara iya tafiya.
To su ma wasu ‘yan kwamitin tsaro a yankin da aka rintuma da su wajen ceto yaron sun yi nasu jawabin.
Ranar Alhamis mun tashi da wani alhini wanda har yanzu ma muna cikinsa. Muna zaune aka bugo bature 'yan sanda na Sheka cewar ga wani yaro an same shi a ɗaure a wani kango a gurin gawa. Nan da nan ba ya ƙasa a gwiwa ba, ya haɗa mu da 'yan sanda muka tafi, aka je aka ɗauko yaron nan. Tun daga wani rana aka ɗauko yaron nan, wala har kawo yanzu baya magana, baya wani abu. Dan abin da yake iya yi da ƙyar ma muke bashi abinci. Yana sanye da riga bulu irin ta 'yan ƙwallo da wandonsa baki mai ratsin ruwan goro, amma baya iya magana, zai kamar shekara 17 zuwa 20.
Muka je da inspector crime na Sheka Division, yayin da muka isa gurin muka je muka sami yaron a mawuyacin hali. Mun ɗauko yaron mun to da shi Sheka Division, yadda DPO ya ba da umarni a kai shi asibiti ka samu lafiyarsa.
To me unguwar dai ya ce daga baya sun yanke shawarar haɗin kai.
To har ka yanzu wannan magana da nake muku, wannan yaro baya iya magana bare a samu inda iyayensa suke. Cikin shawarwari aka ce to ya kamata mu haɗu da mu da masu sarautar gargajiya da 'yan kwamiti da su 'yan sanda, mu samu hanyoyin da za mu yaɗa domin Allah Ubangiji ya bayyana iyayensa a san matsayin da yake ciki. Mutane da yawa suna ta zargin ko kama shi akai ko kuma ƙwace akai masu, Allah Ubangiji shi ya bawa kansa sani. To muna fatan an Allah ya sa iyayensa suka ji ta wannan kafa ta yada labarai za su iya garzayowa division na Sheka Division ko kuma su tuntuɓi gidan dagacin Sheka domin jin ƙarin bayani. Allah Ubangiji ya bayyana.
To Allah Ubangiji ya kyauta ya kuma bayyana ‘yan uwa da iyayen wannan yaro, ko a gane gaskiyar al'amarin, a ƙauracewa zarge-zargen waɗanda ma za su iya kaiwa ga yaɗa jita-jita labarin gaibu. Wanda kuma kansa nema jakada Ali Iliyasu Bagwai ya haɗa nasa rahoton.
Jita-jita labarin ne da mutane suke ɗaukar sa a matsayin labari mara tushe. Akan hakan mun tattauna da wasu mutane a nan Kano.
Gaskiya bana yarda da shi, saboda wani zubin ƙanzan kurege ake cewa ne, baka da tabbacin gaskiyar magana sai ka ji ana yaɗawa.
To idan kawai ce ta zo ta baki labarin fa?
Gaskiya sai na bincike kafin na ɗora, na tabbatar ko na ji mutum sama da 10 sun fara.
Gaskiya ni bana yarda da labarin jita-jita saboda majority ba gaskiya bane.
Misali idan budurwarka ce ta zo ta baka wannan labarin fa?
Ko ita ce sai na tantance, dan na tabbatar da gaskiya ne sai in amfani da shi.
Saboda rumors ɗin mutane ne, wani abun ba haka bane, zaka ji ana ta faman rumors ɗin shi a gari kuma ba hakan bane.
Gaskiya wani labarin kana ji ka san hankali ba zai ɗauka ba.
Malam Abdulrahman Muhammad masani ne a ɓangaren yaɗa labarai da ke wata kwalejin aikin jarida mai zaman kanta a nan Kano, ya yi mana fashin baƙi akan yadda mutane za su gane labarin gaskiya.
Abu na farko, ka fara kallon wane ne ya baka labarin. Daga ina abun ya biyo. Kai misali abokinka ne kaga yayi posting. Wannan abokin naka kafin ka yi sharing ya kamata ka fara tuntuɓarsa a ina kai ka samu wannan labarin. Idan ya faɗa maka sai ka bibiya, ka bibiya, ka bibiya, ka tabbatar. So idan ka tabbatar da wannan, sai ka ga wannan ya tabbatar ma da cewar wannan labarin na gaskiya ne ba na ƙanzon kurege ba ne.
Malam Imam Muntaka malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi mana bayanin matsayin labarin jita-jita da kuma yaɗa shi a mahangar addinin Musulunci.
Hakan ya taɓa faruwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da wasu munafukai suka dinga yaɗa jita-jita da labari na ƙarya akan uwar muminai Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha. Daga bisani Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyi a cikin suratul Nur inda ya wanke na Aisha radiyallahu anha, sannan kuma ya tabbatar da tsinuwa akan wanda ya fara yaɗa wannan jita-jita, wannan labari na ƙarya. A cikin wannan sura dai a aya ta 19 sai Allah subhanahu wata'ala ya jin kunne ga dukkanin sauran jama'a wanda suke son su dinga yaɗa jita-jita, suke son su dinga yaɗa alfasha da labari na ƙarya a tsakanin al'umma. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su a nan duniya da kuma gobe kiyama.
To da fatan za mu guji yaɗa labarin jita-jita. Aliyu Ilyas Bagwai, Baba Suda.
To yanzu kuma sai Zainabu ‘yar mutan Bakori ɗauke da rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin maganganu akan masu juya fadar shugaban ƙasa da ta sake kunno kai a yanzu na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Tsohon sanatan Kaduna, Sanata Shehu Sani, ya nemi dalilin da ya sa har yanzu an ƙi bayyana waɗannan mutanen. Sanata Shehu Sani ya bayyana a shafinsa na Twitter cewa akwai yiwuwar mai magana da yawan shugaban ƙasa Femi Adesina yana daga cikin waɗannan mutanen. Sanata Shehu Sani ya tambayi dalilin da ya sa har yanzu aka kasa bayyana sunan waɗannan mutanen. Wannan labari da ya wallafa a shafinsa yana ta yawo a shafuka da jaridu musamman ma a Twitter, kuma mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ai dama 'yan Rufa'i ya riga ya faɗa gaskiya akwai su, dan mu ma dai mun san ba haka aka bar abin nan ba. Wasu kuma suna cewa ai kun fi mu kusa da fadar ku, ya kamata ku binciko ku faɗa mana, mu ma ai sai mu sani. Labarinmu na gaba kuma shi ma dai mai kama da wannan ne, inda tsohuwar daraktan gangamin kamfen a jam'iyyar APC Hajiya Naja'atu Muhammad ta buɗe wani asiri, inda ta ce uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wato Aisha Muhammadu Buhari na daga cikin waɗanda ke hana ruwa gudu kuma masu kitse-kitse a fadar shugaban ƙasan. Naja'atu ta tona wannan batun ne tare da cewa Aisha Buhari ta jima tana shirya maƙarƙashiya a fadar Aso Rock tun bayan hawan shugaban ƙasa a mulki. Wannan na zuwa ne dai kwanaki kaɗan bayan gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce akwai wasu masu hana ruwa gudu da ke cin dunduniyar Tinubu a zaben da ke tafi. Shi ma dai wannan labari yana ta yawo a shafuka da jaridu, kuma mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ai daman duk abin da zaka ga an yi wa wani to akwai wanda yake kusa da shi, Allah ya sa mu dace. Wasu kuma na cewa ikon Allah, to ba mu gane ba, bata son shi ne ko dai me ke faruwa. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda babbar kotun jihar Kogi ta umarci Inspector General na 'yan sanda da ya kamo mata tare kuma da karkafin shugaban EFCC Abdulrashid Bawa a kurkukun Kuje na tsawon kwanaki 14, wato sati 2 kenan. Rahotanni sun bayyana cewa Bawa ya ƙi bin umarnin da kotu ta bayar a baya a shari'an wani mai suna Ali Bello. Bello ya shigar da ƙaran shugaban EFCC a kotu kan ikirarin cewa ya kama shi tare da tsare shi ba bisa ka'ida ba. Kotun kuma ta yi umarnin a garkame Bawa. Wannan labari shi ma yana ta yawo a shafuka da jaridu, kuma mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa sai kwana biyu an yi shiru da wani labari sai kuma kawai kuga katsam ya taso. To Allah ya kyauta. Gwara dai idan an fara abu kawai a yi shi a gama. Wasu kuma na cewa shi ma mai kaman yanzu kuna son ku faɗa mana cewa shi za a kamo? Lallai inda ranka ka sha kallo. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, Sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.